Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 52 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Rayuwa muke mai cike da zaman lafiya da farin ciki tsawon shekara 3. Babu abin da ya sake shiga tsakanina da Hanifa sai alheri. Sosai muke zumunci da ita. A yanzun tana zuwa gidana, ni ma ina zuwan mata. Ita ce ta yaye Abra lokacin da na cire ta a nono. Duk mafi yawan zamanta ta fi yin sa a can gidan Hanifa saboda Aban. Musamman ma yanzu da nake ɗauke da wani cikin wanda suna jira na haihu sai a yi bikin Nahaira da Hisham, Sa'ad da Fauza. Hanifa na shekara ta 9 da cire mahaifarta, kawai tana zaune jini ya shiga yi mata zuba. Tamkar an kunna famfo. Gashi Faruk baya nan, daga ni sai ita sai su Yasmin. Da sauri na kira Tayo ya zo ya kai mu asibitin Nicholas, wanda da gudu aka shiga da ita emergency. Sai da yamma sosai aka fito da ita, bayan ta farfaɗo ne mun shiga mun duba ta. Dr. Nicholas ne ce yana so ya magana da ita ita kaɗai. Sai da muka fita ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Mrs. Mai Gishiri, dama ina so ne miki bayanin wani abu, amma sai na barki sai lokacin buƙatar hakan ta taso. Ke ce kika same ni kika ce kina so in taimaka a cire miki mahaifa ba tare da kowa ya sani ba. Na yi ta baki shawarar illar da hakan za ta haifar miki, amma kika ki dubawa." Fashewa ce da wani irin kuka ta ce, "Kai cona, da a ce na saurare ka a wancan lokacin, da yanzu ban kasance a halin nadamar da nake ciki ba. Ya isa haka, abinda nake so na sanar da ke, dama ba cire miki mahaifa aka yi ba. Roban mahaifa aka saka miki ta shekara 10. Domin na san ke yarinya ce, komai daren daɗewa wata rana sai kin yi nadama. Dama ba a cire miki mahaifa ba, kawai family planning aka yi miki na shekara 10. Lokacin ta ne ya kusa yin expire, shi yasa ta baki wannan yanayin, kuma an cire cikin nasara. Insha Allahu kowane lokaci zaki iya samun ciki." Wata irin muguwar zabura ce ta miƙe zaune cike da ruɗewa ta ce, "Dakta, abin da ya danganci rayuwana ne fa, wannan ba abun wasa ba ne." Murmushi ya mata ya ce, "Hajiya Hanifa, mu ba abokan wasa ba ne da zan tsaya yi miki wasa. Maganar gaskiya nake faɗa miki, ba cire miki mahaifa ba. Ɗaurin mahaifa aka yi miki na shekara 10. Yau kuma an kwance ɗaurin, lafiya lau za ki iya ɗaukar ciki ki haihu idan kina da buƙatar haka." Bata san lokacin da ta fashe da wani irin kukan farin ciki ba, kuka take sosai tana faɗin, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah na gode maka. Astaghfirullah, Allah ka yafe min kurakuraina." Kallon dakta ce ta ce, "Dakta, zan iya tambayar ka wani abu? Ko in ce na baka dama kai ka tambaye ni duk abin da kake so. Na yi maka alƙawarin zan baka shi ko meye a duniyan nan." Dariya ya tare da girgiza kan sannan ya kalle ta ya ce, "Ba na son komai Hajiya Hanifa. Ina muku fatan alkhairi ga baki ɗaya family ɗinku. Na gode sosai Dakta Niko, na gode." Daga haka ta miƙe ta yi waje tsabar ruɗewa, ko takalmi babu a ƙafarta. Bayya da ke zaune ita da Yusra da Yasmin suka ganta ta zo da gudu ta rungume Bayya gama jikinta kusan tsawon minti 2. Sannan ta janye ta ta kalli fuskar Bayya tare da share hawayenta da tafin hannu tana murmushi. Ta ce, "Bayya, dan Allah, dan girman Allah, da abin da kika san na miki na rashin dacewa tun daga farkon ranar da kika fara gani na har zuwa yau, ina roƙon ki dan Allah, dan girman Allah ki yafe min." Murmushin farin ciki ce ta ce, "Hanifa, ni tun ranar da na saka kafa na shigo gidan Faruk wallahi na yafe miki. Domin ina son mijina, matuƙar kuwa zan so shi, to ban ga wani dalili na fushi ko ƙullatar matarsa, uwar gidansa ba. Ni na yafe miki, asali ma ni ce ya kamata na roƙi yafiyarki. Domin ni ce na miki rashin adalci na auren miki miji da na yi." Girgiza kanta ta ce, "Bayya, auren mijina da kika yi ya zame mana alheri gare mu baki ɗaya. Na koyi darasi sosai a cikin rayuwa. Tun daga rayuwar da ne har zuwa rayuwar Faruk da ahalinsa, wanda babu komai ciki sai asara da taɓewa. Wallahi na yarda da cewa duk wanda ka zalunta sai Allah ya masa sakayya, kai kuma sai ka ga yanda Allah zai yi da kai.
Duk abin da ne miki Bayya, ƙarshe da ɗana ya hatsari haka kika shiga tashin hankali. Ga tsohon ciki kika hana kanki sukuni. Kika ƙaunaci ƙanwata so na tsakani da Allah. Kika zama jagorar samar mata miji wanda a yanzu tana can tana farin ciki ita da yaranta. Ke ce kika yi sanadiyar dawowar dangin Faruk a cikin rayuwarsa, wanda a yanzu yake matuƙar farin ciki da hakan. Duk da irin kuskuren da nake aikatawa Faruk, a hankali na shiga gane kurakurai na. Idan ya min gyara sai na gyara, kuma na san duk da wurinki yake samun wannan. Kin manta duk da irin abin da na yi miki kin saki jiki da ni. Kin bar ƴarki ta dawo tamkar ƴata. Wannan ma wani abu ne da ba zan iya mantawa ba. Yau kuma gashi haihuwa da na cire rai da ita, domin na ɗauka na cire mahaifar ne, ashe dakta bai cire min ba. Yanzu ya tabbatar min zan iya haihuwa Bayya. Ni ma zan iya ɗaukan ciki kamar ke in haihu. Alhamdulillah ya Allah, congratulations. Wallahi na miki murna matuƙa, kuma ni ina da shawara. Cikin zumuɗi ta ce ina jin ki Bayya. Kada ki faɗa Mufin komai. Ki bar shi kawai sai aiki ya faɗa tukunna, daga nan abun zai fi armashi. Gyaɗa kanta ta yi alamun zancen ya shige ta, ta ce gaskiya fa kin ka shawara. Haka za a yi, kada kowa ya san wannan labarin. Sai nan gaba idan rabo ya samu. Kallon su Yasmin ne alamun ina nufin su tabbata ya zama sirri tunda a gabansu aka yi. Dariya suka yi. Yusra ta ce insha Allah anti. An haƙa an binne har abada. Daga haka na miƙe da ƙyar na je da kaina na karɓo mata maganin da za ta sha a gida, daga nan muka taho gida. Ina shiga sallar magariba kawai ne sai ga kiran wayar Abban Abura. Ina murmushi na ɗaga na ce malam ka fa san gobe ne dawowarka. Kada ka yarda ka ce wai za ka ɗaga. Linshe idanuwansa ya tamkar yana a gabana ya ce na rantse miki da Allah mai ciki, na yi matuƙar kewarki. Irin sosai ɗin nan fa nake faɗa miki. Allah ko? Da gaske nake miki Allah, ji nake tamkar na janyo goben nan ta zo Bahi. Dariya ne na ce to shikenan ka yi haƙuri, kamar yanzu ne za ka ga goben ta zo. Na ji, me za ki shirya mun? No, ai na faɗa maka cewa na yi ritaya. Sai bayan na haihu kuma. Na bar wa Hanifa kai. Na bar wa Hanifa kai. Na rantse da Allah ban yarda ba, kin ji na faɗa miki ban amince ba. Na ji, to shikenan Allah ya kawo ka lafiya. I love you, bye. Bai za mu yi video call. No. Haba. Bai ma ƙarasa ba ƙin na katse kiran ina dariya. Faruk dariya ce ta subuce masa jin yadda ta yi saurin tsinke kiran. Wannan cikin yayi matuƙar sauya masa bayyarsa. Duk irin son kulawarsa dole ya ɗaga mata ƙafa. Ba yanda zai yi domin wata irin kasala cikin yake saukar mata. Nan da nan ta yi bacci. Ko a gida suke idan suna tare kafin ka ce me har bacci ya ɗauke ta. Kuma ba dare ba rana. Idan baya nan ma haka, musamman da daddare ko bidiyo call ya kira ta, haka za ta yi bacci ta ƙyale shi shi kaɗai. Sake ɗaukar wayar ya kira Hanifa, zuciyarsa tana faɗin gida biyu maganin gobara. Tana ɗagawa cike da wani irin karsashi ta ce mijina. Dariya ya ce uwar gida sarautar mata. Za ka dawo goben? Me zan samu ne da ake ta wani damuna, yaushe zan dawo? Duk abin da kake so shi za ka samu. Da gaske kike? Eh. To za mu yi bidiyo call anjima. Ka tabbata? Murmushi ya cikin jin daɗi ya ce ƙwarai kuwa. Na gode Hanifa. Ina son ki sosai. Ni ma haka. Ina Aban ne da Abura, ina Yusra? Tom and Jerry zaka ce mini. Dariya ya ce Tom and Jerry. Dafa goshinta ta tare da girgiza kai ta ce Tom and Jerry mana. Kaga Abura ka duba irin shekarun da ya bata Aban. Amma haka yake liƙewa sai ta rigima, komai ta gani a hannunsa. Hatta kayan karatunsa idan ya ɗauko sai ta ta binsa tana kuka wai sai ya bata. Kuma ga nata ita ma. To ka san halin nasa kamar kai haka yake, sai dai kawai ya miƙa mata idan ta dame shi. Yanzu ma sai da ta bacci sannan ya samu ya zo yake yin rubutu. Tsabar rigima Abura. Dariya Faruk yake sosai har da duka, yana tuna ranar da ta dinga kuka tana bin abin ɗin a gidan Bahi wai sai ya goya ta a bayansa har ta yi bacci. Wanda dole shine ya goya ta ɗin har ta yi baccin sannan ya sauke ta. Sai da ya gama dariya sannan ya ce Hanifa, Abra ke ta biyo da wannan yanayin nata na rigima. Bahi da ni ba haka muke ba, abin ne ya biyo halin mu. Dariya ce ta ce ba komai, na gode wa Allah da ya bani ya da ta biyo ni. Haka dai suka yi ta hira har kusan ƙarfe 12 na dare sannan suka yi sallama. Murmushi kawai yake yana tuna irin yadda Hanifa ta sauya akalar rayuwarta baki ɗaya. Ko a mafarki aka ce masa akwai ranar da Hanifa za ta sauya, zai yi musun haka. Amma sai gashi cikin ikon Allah ta canja lokaci ɗaya zuwa wata Hanifa ta daban. Tunda yake da ita bata taɓa saka atamfa ko les ba. Kullum cikin kayan Turawa suke. Amma tunda ya ce mata shi dai kayan Hausawa suna burge shi, da za ta riƙa saka zai ji daɗi. Tun daga ranar ta siyo kaya da kuɗinta ta kai ɗinki. Duk irin kayan da ta ga Bahiya na sakawa ta siyo su, domin ta san ko bai faɗa mata cewa irin kayan Bahi yake nufi ba, ita ta fahimta. Ranar da ko ta fara saka atamfa ba ƙaramin yabawa ya ta yi ba, wanda hakan yi matuƙar sa ta cikin farin ciki. Haka ma da kanta ta nemo mai lalle a gida take zuwa tana yi mata, wanda a tarihin rayuwarta shine karanta na farko. Komai da bata yi a baya da ya danganci gidan aure, yanzu tana yin sa tsakaninta da Allah. Washe gari ƙarfe 3 na yamma ya iso gidana, dama ni nake da shi. Zaunawa ya tare da lumshe idanuwansa, wani sanyin AC da ƙamshi ya turare falon yana ratsa shi. Yasmin ce ta fara fitowa ta gan shi zaune cikin farin ciki, ta je da gudu ta da ihu, sai da ya ce ke kada ki tada Bahi idan dai bacci take please. Dariya ce ta ce kai ya faru, zaka dawo din ne za ta yi bacci, kai ma ka san ba bacci take ba. Tana ciki yanzu nan ta shiga ba ta yi minti 30 ba. Murmushi ya ce yauwa Yasmin ɗita zo ki ji. Zaunawa ta ce gani yayan mu. Ki shirya da ke da Isra, gobe Obinna zai zo ya kai ku wani wuri. Ki faɗa wa Hisham ya faɗa wa budurwarsa ta shirya. Kai yayan mu. Ke wuce gidan anti bana son gulma. Ficewa ta kawai tana dariya. Ta san yanzu haka neman tsokana ne kawai da ya ce wai ta faɗa wa Hisham. Yanzu idan an ce ba su yi minti 10 daga waya ba, ba za a Musa ba. Da sauri ya miƙe ya tafi ɗakin nata, gaban dressing mirror ya cin mata ta ci wani uban da kakken les. Rigar bubu ce wadda ta yi matuƙar amsar jikinta. Duk da rigar bubu ce hakan bai hana girman cikinta bayyana ba. Rungume ta yi a jikinsa kamar koyaushe. Yana shaƙar ƙamshinta wanda ya yi sanadiyyar saka shi ya lumshe ido. Bai ni dai a kowane irin yanayi kike burge ni kike yi. Allah ko da gaske nake amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Ban dai kashe ɗin ba. Jiyo ta yana kallon ta ce ba za ma ki iya ba Bahita. Na yi missing ɗinki sosai. Ni ma haka Mufin. Mu je ka ci abinci, barka da dawowa. Binta ya a hankali akan tebur suka ci abinci, bayan sun gama suka koma ɗakin sa yayi wanka. Ita ta zaɓar mai kaya bayan ta taimaka mishi ya shafa mai. Bayan ya dawo daga sallar isha'i ne ya biya gidan Hanifa ya dubo su. Ko da ya dawo ya ci mata har ta yi nisa a bacci. Wucewa ya je ya gama shirin baccinsa ya dawo janyo ta jikinsa. Ya mata addu'a suka kwanta bacci. Washe gari ma sai da ta yi lattin tashi bayan ta gama sallah asuba. Ko da ta fito cike da mamaki ta cimma Hisham. Kicin shi da Maryama ya zage yana haɗa musu breakfast. Kai malam, yaushe ka dawo har ka shigo cikin nan? Dariya ya ce ranki ya daɗe Hajjaju ta babbar giwa baya goya marayu. Dariya ce ta ce kirari ya karɓi ɗan ƙanina, na gode sosai. Yaushe ka zo? Jiya na dawo. Ko da na shigo nan ko Maryama ta ce baki farka ba shine na shigo. Ne muku girki ke da yallaɓai. Ka iya girki kenan. Dariya ya ce har tuwo zan yi miki lafiya ƙalau. Babu abin da ban iya ba a wurin Hauwa. Dariya ne sosai sannan na ce to yi maza ni da kai ka gama min domin yunwa nake ji. Yanzu kuwa ke Maryama zuba min mai a nan ki ɗora min yayi zafi. Ina zaune a falo sai ga Mufin ya shigo, kallon sa ne na ce malam daga ina? Zaunawa yayi tare da faɗin Sabura na ajiye a makaranta na kai Hanifa gidan Madinat. Fitowar Hisham daga kicin ya katse masa maganar da yake ganin yadda ya wannan naɗe.
Wani mayafi a kansa tare da ɗauko kulolin abinci yana murmushi. Kai, me haka? Yaushe ma ka dawo? Waye kuma ya maka izinin dawowar? Murmushi ya ce, Hajiya Hanifa ce ta min izinin dawowa. Na san idan ka ji za ka yi min faɗa, shi yasa na nemi izinin ta. Girgiza kai ya ce, to na ji. Kai da na ji tun da kai da antinta kuka tsara hakan. Yayan mu, ku zo ga breakfast na kammala. Tashi ya bai ce ko bai nufi tebur ɗin, ya san girkin Hisham sosai. Inda ya je UK shi ke dafa musu abinci wata ran. Sosai yake jin ƙauna da tsananin tausayin waɗannan ƙannen nasa. Musamman idan ya tuna irin yadda Hauwa ta azabtar da rayuwarsu. Shi yasa ya shirya musu duk wani abin jin daɗi da zai sa su manta bayansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.